An yi kira ga masu amfani da kafar sadarwa na zamani a ƙaramar hukumar Ɗanmusa da su tsare ƙa'idoji wajen yin amfani da ita tare da tallata ayyukan Gwamna Radda da jam'iyyar APC. A ranar Alhamis 28 ga watan 8 shekarar 2025, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Honorable Aminu Garba Sai Baba ya shirya taron ƙarawa juna sani ga masu amfani da kafar sadarwa na ƙaramar hukumar. Taron ya tattauna yadda za a ɗinke ɓaraka tsakanin gidaje na masu muƙamai wanda yaransu suke amfani da kafar sadarwa wajen cin mutuncin wanda ba su tare da shi da kuma kawo hanyoyin da za su ciyar da tafiyar gaba. Da yake gabatar da jawabinsa, Honorable Aminu Garba ya bayyana cewa.
Muhimmanci wanda zai taimake mu, ya taimaki ƙasarmu, ya taimaki jiharmu, ya taimaki ƙaramar hukumar mu ta Ɗan Musa. Ba mu da wani abin alfahari da ya wuce ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa wanda ya zo na madadin abu guda biyu. Na ɗaya dai magana ce ta midiya, kuma dai kowa ya san shi, ƙwararre ne a gidan midiya. Na biyu kuma ciyaman har ya taho kuma a kira su gidan gwamnati, kuma ya zo yana wakiltar ciyaman. In ya gama da wuri zai same mu nan wurin kamin mu gama. Sai babban jami'inmu Dr. Kabir ‘Yan Tumaki, wanda ya ƙware wurin ansa haraji, sai da kuɗi ake komi, in babu kuɗi babu gwamnati. Ga ciyaman nan, shugaban jam'iyya, wanda shi ne baban kowa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya samu ya kira 'yan midiya saboda a nuna masu muhimmancin jam'iyya. Taimake mu ku riƙa rubutu mai kyau kuna sanar da gwamnati, ku riƙa zuwa gidajen yaɗa labarai, kai ko zanna kai da wayarka ka riƙe ta kai voice, ka san da zaka halba ta duniya kowa ya sani. Mu nuna damuwarmu. Sannan akwai hanya misali daga nan kan hanyar 'Yan Tumaki ta gabas ga ta sama Amarawa, kila ma har ta haɗe da Musa ko ta haɗe da Matazu Local Government. Saboda duk hanyoyi ne waɗanda ake amfani da su ana mana illa akan harkar wannan matsalar tsaron. So mutane a riƙa tunasar da gwamnati, ana gaya mata irin abubuwan da muke buƙata. In maganar wuta ne, ku zanna ku riƙa rubuta ma gwamnati in bata gani ba. Kuma muna da SA media na mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. In kuka tura masu abun, su kuna tura masu mai girma gwamna kuka yi tagging ɗin su zai gani. Yau da kullum dai gwamna zai ce kai mutanen nan Ɗan Musa sun faɗa mu akan abu kaza, a zo a zanna da Allah a te a diba abu kaza. Shine media kuwa, ba mu zanna muna cin junanmu ba. Kuma a gama wai APC, kuma ana so a haɗa teburi guda. To da Allah jama'a, ni dai dan Allah dan Annabi, in akwai shugaban da bai fahimce ni nan ba ko nan cikin nan 'yan midiyan nan, da Allah ya haƙuri, amma gaskiyan magana ce wadda na zanna na faɗi, kuma kowa ya sani. Duk mutumin da ke bibiyan midiya ta Ɗan Musa Local Government ya san akwai wannan matsalai. To a batta, a batta, ka gaya ma yaranka gaskiya, APC APC ce, da kai da yaranka ba su iya taimakonka ka zama abin da kake so ka zama. Iya mai biyayya ga shugabanci, in an ga muna yin abin da ba daidai ba ne ba, a taimake mu a gaya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ne aka zare ma yin abin da ba daidai ba ne ma duk ɗan adam sahabbansa ba wanda bai ba. To balle Aminu ɗan majalisa da aka zaɓa kuma ku kuka zaɓe shi. To ba ni fatar in yi abin da ba daidai ba ne ba, sai in Allah ya jarabce ni da na yi shi, wanda kuma na yi wanda ban sani ba a yahe mu.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu wajen bayar da shawarwari da kuma hanyoyin da za a bi domin yin gyara, wanda suka haɗa da shugabanni, masana da masu amfani da kafar sadarwa.
Ita harkar social media amfaninta bai tsaya kawai ka faɗi abin da zai amfane ka ko wani ba, a'a, har kuskure kana iya fitowa da shi na shugaba. Kuma ina imani da Allah, duk shugaba wanda yake shugaba na gari to ya san cewa shi ba ma'asumi ba ne, zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. So sanda ba daidan ka ta fito ba, za a iya haska maka a nuna maka ka yi gyara, ba domin kai ba, a'a, domin al'ummar da kake jagoranta, tunda kai direba ne, tuƙi kake. So in wani ya ce maka tayarka ba iska, ya hankaltar da kai, amma ka rena shi saboda shekarun shi ko wani abu, in ka tashi sanda tayar za ta fashe, ba kai kaɗai za ka mutu ba, har da waɗannan fasinjan da ka ɗebo.
To kenan social media tana taka rawa ta gyara kayanka. Haka nan kuma in mun lura da kyau, za mu ga cewa wannan social media tana da wani haɗin kai da take assasawa na musamman. Mutumin da yake Mara ko dan ɗira, ni ina 'Yan Tumaki, bai taɓa gani na, ban taɓa ganin shi ba, sai mu gaisa, mu yi mu'amala tun kafin mu ga juna. Sannan in akwai wani abu wanda yake buƙatar taimakon gaggawa wanda al'umma take buƙata, in ka ce sai ka gani ido da ido zai iya zama aiki, amma kana iya magana da ni ta social media. Shi in ni ba ni abin ya shafa ba kai tsaye, in yi communicating da wanda abin ya shafa kai tsaye, kuma al'umma su amfana da wannan abin.
Media ta kai ni inda nake, Allah ya kai. Ga Isa nan, chairman ne na Katsina Local Government. Duk abin da Isa ya zama, media ta kai shi. Ga Usman nan, SA ne na gwamna. Zai iya ganin gwamna ya magana da shi, wannan abin arziki ne. To mu ga sauran ba mu so mu zama irin su. To ku kalli wannan, is a message. Saƙo ne wannan nake gaya muku na rayuwa, ku kalli abin. Wallahi in muka yi amfani da turbar da muka ɗauka wannan ta wannan zaman ne, wallahi za a ci riba abin da ake so. Wannan gida gida, wani ɗakuna ɗakuna, shirme ne, zai kai mu ko ina. Ba wata riba da za a ci. Shi wanda kake ma gida gida shi ke ci riba, kai wahala kake sha. So ni ba zan ja lokaci ba in magana, kuma magana sensitization da kai ranka ya daɗe, chairman ya ce dama za a yi wannan. Muna da lokaci da muke so mu sa mu kirawo 'yan media a zamna a ba su training mai kyau su ma san meye media. To muna ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa abin da muka tattauna nan mu yi amfani da shi, kuma mu riƙe shi a ranmu ya zama abin da za mu yi koyi da shi.
Da wanda ya zo da wanda bai zo ba, in dai har Zaharaddini kake so, jama'iyyar APC kake so, ba ka son tun daga sama har ƙasa, to daga yau na yafe maka, ka bar hulɗata. Duk wanda ke cikin gwamnati, kowane ne, a tallata ayyukan alkhairin shi. Magana ta kuma ta ƙarshe, mu da muke da muƙami, mu ji tsoron Allah, mu riƙa waiwaye al'ummar da muke wakilta, mu riƙa zuwa garuruwanmu, mu riƙa taimakon su, mu kuma riƙa faɗin gaskiya halin da ake ciki. Sannan ku ɗan midiya, wallahi ku aka more mawa. Mu nan duka kan mu haɗe yake. Ku a ce wannan 'yan gidan wane ne, wannan 'yan gidan wane ne, in mun zo nan wurin abu ɗaya muke. To dubara ake maku, ya kamata ku hankalta, ku san halin da kuke ciki.
Na ji daɗi sosai da farin ciki akan irin wannan ƙoƙari da iyayenmu da shugabanninmu suka yi domin nuna a sanin ko, I'm sorry, sanin mahimmancinmu, irin gudunmomin da muke bada. To alhamdulillah, a duka mun saurari irin matsalolinmu mu 'yan midiya da abubuwan da ya kamata mu gyara. Alhamdulillah, muna godiya sosai. Kamar zan ɗan yi magana ɗaya wanda shi wancan, I'm sorry, mutane a kulawa da 'yan midiya shi ke ƙara ba su ƙwarin gwiwa kan ɗaukar abu da muhimmanci da nuna jajircewa a ita wannan midiya. Alhamdulillahi, kamar ni misali a APC, alhamdulillahi, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, 'yan midiyan mu na APC wa'anda suke neman ci gaban jam'iyyar mu, wa'anda kuma suke neman nasarar jam'iyyar mu, da Allah ku farka, ku farka. Ban ebe ba kowa hula ba, duka suwa ke takilin daga Saifullahi sai Malam Ubaidu sai wa. To da Allah a taimaka, nasarar jam'iyyar APC shine nasarar mu. Duk ranar da aka wakitar da mu, gwamnati ba ta hannun mu, mun kira ruwa, sai dai mu koma gefe mu yi ƙara. Tallafi ake bada, wallahi tallahi sai ka je ka ga an cire 'yan gidanku ko kuma wani abu. To gwamnatin nan da muka riƙe, mu zo mu yi aikin nan tsakani ga Allah. In kana media, ka je ka kama kasuwa. Babu wani ɗan siyasa da zai iya ma abin da Allah bai ma ba. Ka je kai kasuwa, kai karatu, kana karatunka, duk ranar da Allah, wannan honorable ya yi, duk ranar da wani abu ya taso wanda za a taimake ka, walillahi alhamdu. Dama kana siyasan ne ka ba da gudunmuwa.
Kuma ya gashi wani abu ya zo na gaba, in kasuwa kake aka zo wani empowerment na jari, za a ƙara ma jari. In offer ce kake buƙata, kayi NCE ko poly ko wani university, za a taimake ka. Dan Allah dan Annabi ku farka. Magana sabuwar shegantaka sai kun kama mun zo mun yaƙi.
Son yi amfani da wannan dama a madadin matasan ƙaramar hukumar Ɗan Musa, 'yan social media da kuma dattawa masu amfani da kafar sadarwa ta zamani, domin mika saƙon godiya ta musamman da kuma ƙara ƙaimi ga shugaban ɗan majalisar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Honorable Aminu Garba Sai Baba, domin a tarihin ƙaramar hukumar Ɗan Musa wannan shine lokaci na farko da aka mutunta 'yan social media, aka nuna cewa suna da muhimmanci, kuma aka kira su domin zantawa da su da kuma ƙara nuna ƙwarin gwiwa akan su da yi masu godiya akan wannan kafar sadarwa da ake yi na social media. A taƙaice, shawarar da zan ba da a nan gurin ɗaya ce. Ina son jawo hankali ga matasanmu. Social media guri ne da za ka isar da saƙonni na sada zumunci ko kuma isar da saƙo na yabawa ga wani wanda kake da ra'ayi akan shi, ko kuma yake taimakon al'umma, ko kuma isar da wani saƙo mai muhimmanci. Social media ba guri ba ne da za ka je ka cutar ko kuma ka zagi wani ko kuma ka aibanta wani. Social media guri ne da za ka iya yabawa ga wani shugaba mai ƙwazo ko kuma ka isar da saƙo domin an karar da wani abin da wani shugaba bai sani ba. Ya kamata social media, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, mu gane cewa social media, ko da baka da ra'ayi ga shugaba, a misali ɗan majalisar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, ko kuma baka da ra'ayi ga ciyaman, to bai kamata ka hau social media ka ci mutuncin shi ba. Idan kana da ra'ayi ga wani shugaba, ka je kawai ka yabi shugabanka, kar ka cutar da wani ko kuma ka yabi wani wanda baka da ra'ayi akan shi. Ka zamo kana siyasa mai tsafta, ka tsaftace siyasar ka ta social media, ya zamo cewa duk abin da zaka isa saƙo ne wanda zai yi amfani da al'umma, domin duk abin da ka yana son mu sani yana nan, wallahi ba zai taɓa ya bacewa ba.
Taron ya gudana a ɗakin taro na gidajen 'yan majalisu da ke kan hanyar zuwa Mani. Shugaban ƙaramar hukumar, wanda ya samu wakilcin mataimakin shi Honorable Musa Muhammad, shugaban jam'iyyar APC Rabe Jafaru, shugaban ilimin bai ɗaya na ƙaramar hukumar Zahraddeen Umar. Sauran sun haɗa da Alhaji Umar Ɗan Asibi, Honorable Salisu Iliya da sauran masu ruwa da tsaki masu amfani da kafar sadarwa na zamani da dai sauransu.